هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokanan arziki, a ni naku Abubakar Muhammad Sadiq. A halin yanzu ina so mana wani bayani da zai amfani maza masu aure da izinin Allah. Kowane namiji fa ya sanin yana da mata, muddin baya gamsar da matarsa a wajen jima'i, to ita da lafiyan mara zai yi wahala. Za ka samu akwai discharge kullum, lower abdominal pain, a je a yi abdominal USS scanning kullum, ka je akwai PID, PID, farin ruwa, ƙaiƙayi, warin gaba, ƙuraje, ciwon mara. To na farko kai namijin ka fara samawa kanka lafiya ta hanyoyi kamar guda uku. Na farko, ka magance matsalan basir, sanyi, al'auranka ta zama tana da lafiya. To ta ina za mu magance wannan? Na farko, namiji ya jure yawan zama a cikin ruwan zafi da gishiri, ya guji cin man gyaɗa da yawan shan ruwan sanyi da kuma a sauransu ne wanda suke causing zaƙi, da suke causing ma namiji illa a sanyi. To ta ina za mu magance wannan? Na farko, idan kana so ka samu ƙarfin al'aura, ka nemi namijin goro da ganyen kargo da lemon tsami. In har da sanyin kake so ka magance, sai mutum ya nemi citta na ₦100 ya isa, kanamfari na ₦200, a samu lemon tsami da kuma tafarnuwa. Na farko, namijin goro ƙwaya biyu, a samu ganyen kargo ko da cikin roban fenti ne ganyen, more especially wajen sabon tofin mutum ya ciro, a haɗa shi tare da citta na ₦100, lemon tsami ₦100, kanamfari ₦200, tafarnuwa ₦100, daka su, tafasa su, ka tace ya zama kaman galon ɗaya. Don Allah ka ɗan zuba zuma. In kana gudun zai ɓaci baka da firij, samu sodium ko na ₦50 in mutum ba shi da hawan jini sosai, sai ka tsoma shi a ruwa ka yi ta gauraya, za ka ga ya melting a cikin ruwan, sai ka zuba a galan ɗin, ka ajiye a jarka a firij ka dinga sha. Wallahi duk sanyin da ke maranka da izinin Allah zai narke, ka dinga biya wa iyalinka buƙata. Banda dai ka yi minti 5 ka yi releasing, sai 10 yin sama. Insha Allah, kamar yadda na sha faɗa, mutane sun sha kiranmu suna addu'a, suna godiya saboda irin wannan haɗin. Sannan akwai updates nawa wanda nake haɗa nake turawa a states daban-daban a Najeriya da Afirka da ƙasashen duniya. Idan kana da buƙata ka tuntuɓi namban waya na, duk inda kake zan tura maka magani. Kuma za ka iya tuntuɓa na a namban waya kamar mai 091 22 47 37 84, ko ka tuntuɓe ni a namban waya mai 090 68 44 78 44. Tuntuɓe ni a wannan wayan. Duk maganin da ya tabbata a sunna wanda babu surkulle na duk ciwo da ka sani, da izinin Allah muna iya ƙoƙarinmu a kansa, amma ba wa don iyawa ba. In Allah yadda za a dace. Wanda ya ji daɗin wannan bayanin nawa zai iya liking wannan page ɗin, ya yi share saboda 'yan uwa su amfana. Kuma kullum zan dinga kawo muku irin wannan bayanan har da addu'o'i da shawarwari yanda mutum zai zanna lafiya a duniyar nan ya gama da duniyar lafiya. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Abubakar Muhammad Sadiq Pharmacy.